Kada ka manta da na subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora na kokowa da zafin su. Kada a barka a baya.
Tun daga shekara 35 fara kokowa ta, ina zuwa wurin zaɓe a cikin jihohi daban-daban, har yanzu ba a samu an ka kai matsayin da Keta take ciki ba a cikin wajen girmama abin da ya zo ya kawo mutane. Mishukin da aka dai kowane kwana 3 zuwa kwana 3 tsawon kwana 10 a cikin birnin Keta dai gashi. Da haka ne muka ce muku Keta tana gaban kowace departama a cikin zaɓen kokowa tun daga shekara 35 fara gani na. Babu jihar da kai hatta da kokowar takobi da aka yi mu ban mu taɓa ganin wannan ba. Saboda haka sai a yaba ma Keta bisa ga ƙoƙarin da ta kai. Insha Allahu. To kaga haka ya an ka bani sunan nake wanda duk sun ka ba da gudunmuwarsu. Baƙin da sun ka za ka ba kowane kwana 2 ran na uku sai an yanka. To dalilin haka muka caƙe ta dole a sa ta gaban kowace departama a cikin departament nan da ake girmama zaɓen da aka yi da sunan jiha ta Tawa. Ubangiji Allah ya sa yadda aka ƙare wanga abu lahiya babu wani kayya kayya, to Allah ya sa a zo wurin murna ta cin takobi a cikin wannan shekara cikin birnin Keta. Allah ya sa wannan abin da suka gwada mana na karama, Allah ya sa mu zo wurin murna a nan cikin wannan gari na Keta. Insha Allah kuna ganin yadda ake saukar da raguna kowace jiha cikin jihohi 10 babu wadda ba za a kai ma rago. Kuma daga kwana 2 zuwa ran na uku ne aka yi wanga abu tsawon kwana 10. Gashi nan kuna kallo.